الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da katafaren wato shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka sa Alkur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Duk abin da aka ambata na rahama cikin wannan littafin, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga ainihin wato gare shi. Abu na farko, kamar yadda muke ba da sanarwa cewa wannan mu'assasa muna tunatar da mutane Allah dangane da alkawarin da suka yi a wata 5 da ya wuce. Ba mu sanar ba saboda ba mu zauna a Kaduna ba saboda zurub na da'awa. Sannan kuma wannan goman ta ƙarshe wato gomomi ne da ba dukkan wanda Allah ya ara ma damar rayuwa ba ne. Wani wannan goman ta ƙarshe ita ce damarsa ta ƙarshe a rayuwa. Muke tunatar da wanda suka yi wancan alƙawarin su cika, waɗanda ba su shiga ba su shiga cikin wanda za su ba da addini gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore musu. Don haka ya zamanto a cikin irin wannan tsarin ne za ka ga a gurare da dama an ɗara mu. In na ce a gurare da dama, ina nufin waɗanda ba mu ba. A da haka waɗanda ba mu ba za ka ga sukan yi ma 'ya'yansu tarbiyya tun suna ƙanana. Mutum zai ɗauke shi ya tafi gurin ibada da shi, ya ba shi, ya ba yaron, ya bayar. Dole yaron ya taso da ruhin. Mu kuma sai ka samu wani a cikinmu yana iya shekara ɗaya bai taɓa ba addini ko sisi ba. Mutane ba su bayar ba kuma ga zargi, sannan kuma tare da haka suna son abin da kuka tara don ku yi aikin addini, ku ba su ku fasa aikin addini. Wadda wani ya zo ba fa shi ya ba da kuɗin ba fa. Yanzu kaman wannan organization ɗin, mu muka ɗauki nauyi da kanmu muka sa karatun nan a Sunna TV da wasu gurare. Wani kawai yana zaune sai zo ya ce, waye da wannan dama ba mutane abinci kuka yi? To an faɗa maka hidimar ba da abinci tana karewa ne? Baka ga gwamnatin tarayya ma ba da ɗaiɗaikun masu arziki ƙoƙarin da aka yi? Amma an iya ciyar da, ai Allah ne kaɗai zai iya ciyar da kuwa, wallahi wallahi shi kaɗai ke iya. Saboda haka wannan shi ne. Da haka akwai Usman Zu ya saka ₦1,000, akwai Tahir Isa SDH ya saka 1,700, akwai Kabiru Sale a 1,500, akwai Gabura daga Zaria 2,000, sannan akwai Kabiru Muhammad 1,000, sannan akwai Abdulkarim ya ifu 1,000, sannan akwai Mariya Tukur Nasir 1,000, sannan Ukasha Rice ko a Ukasha 3,000, sannan akwai Abdullahi Ashir 1,000, sannan akwai Abdullahi Musa 500, da kuma Imrana Muhammad ₦1,000. Wayannan shine abin da aka saka jiya. Saboda haka account number na wannan mu'assasa din shine 0027332918. Sannan akwai wannan Stanbic IBTC kenan, sunan bankin As-Sahabatul Kiram. Sannan akwai 00038819440. Za ka ga mutanenmu in matsala ta faru sun je sun ga wata ƙadiya a wani guri.
Wayanda ba musulmi ba sun je sun shiga ko sun yi da'awa ko kaza. Iya abin da mutane za su yi shine kai kowa ya ɗauko ma bidiyo sai ya tura inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A kara makallahu sai fa kun tashi tsaye, a tashi tsayin shi ban da shi. Haka mafi yawancin mutane suke. Don wata kadiya ta faru irin wannan haka za su tila maka bidiyo cikin waya, kowa ya turo sai ce inna lillahi. Daga nan kawai sai ya ja baki sai ya shiru, sai ya ce maka to aka maka Allah fa aiki ka ya gan ku sai fa kun tashi tsaye. Saboda haka shi yana ganin ba zai ba da gudunmawa ba a yi da'awar ta kuɗi wasu su je su shiga. Ku duba ku gani mutanen da kuke ta magana, ai ba haka suke ba. Yanzu kwanaki akwai fasto guda ɗaya da ya dadamu kuɗin wata majami'a, abinda EFCC take da kes a kan shi, ya ɗibi kuɗi miliyan 1,000 da miliyan 300 a wannan gurin kaɗai. Faɗa min din Najeriya wace organization ce ka sani ta musulmi tana da wannan kuɗin? Dukkan sun ka tara ba su da wannan kuɗin, saboda kuɗin ba kwa yi da gaske. Kuma in kana maganan ci ne, su ma can Allah da nassin Qur'ani cewa inna kathiran min al-ahbari war ruhbani, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Kiristoci, Allah ya ce la yakuluna amwalan nasu bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Wannan ba wani ba ne, Allah ne ke ba da shaida cewa suna ci kuma ta hanyar banna suke ci. Amma mabiyan saboda sun yi imani da abin da ake yin an ce su kawo, babu ruwansu ina za a saka kuɗin, waye zai ci, suna bayarwa ko ba sa bayarwa. Saboda haka can wancan duna zalika sai ka ga malamin addinin wani har private da yake da shi, kai kuma motar kama da za ka samu kaso 80 ko 95 in an ganka aikin da'awa za ta mutu, amma wani bakin ciki yake ganka a mota mai kyau. Yanzu nan sai ce ai malamai sun lalace. Ya kaga motar da na ga malam wani akan ta, ai wallahi malamai sun lalace, haka zai faɗa. Faɗa ka dole sai mun ji tsoron Allah mun gyara irin wa'annan wato ɗabi'un. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sannan akwai 00000 sai 881944 sai 8. Idan ana buƙatar ƙarin bayani akwai nambobi kamar haka a 08023288069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Da haka duk wanda suke saka da wanda suke saka mai yawa da na ƙasa da na tsakiya, don muna roƙon Allah ta'ala ya buɗa musu hanyar arziki fiye da yadda suke neman arzikin. Abin da ke hannunsu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare musu shi don tsarkin sunayensa. Sannan sai magana akan ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su a harkar da'awa, shine Malam Albanin Gombe, wanda wato Honorable Right Tajuddin Abbas, wanda shine kakakin majalisa, ya ɗauke shi mai ba shi shawara ta musamman akan harkar addini, ta hannun ɗaya daga cikin wato 'yan siyasa mutanen kirki, Honorable Ali Isa Jesi, wannan abu ya ainihin wato tabbata. Wannan ɗan siyasa a jihar Gombe yake, Honorable Ali Isa Jesi. Malam Albani yana ba mu labari irin alkhairansa da kirkinsa da kuma nagartarsa. Wataƙila wani zai yi mamaki, sai ka ga wani ɗan siyasa yana wata jiha sai mu faɗi alheri a kansa, wasu kuma suna jihar da muke mun fita harkar su ba ta su muke ba, saboda kullun ya amalu ala shakilatihi, yawa kowa aiki yake akan hanyarsa. Wadaka wanda ta bayyana gare mu sai mu faɗa abin da ta bayyana, wanda ba ta bayyana ba sai mu jira hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, sai mu zo sai mu bayani. To lallai Malam Albanin Gombe yana ba mu labarin kirkin shi wannan Honorable Isa Ali Isa JC ɗin nan. To ta hannunsa ne wannan abu ya tabbata. Fatan da muke farko tukunna shi da wannan hanya ta alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da Malam Albani yake faɗa na nagarta a kansa, Allah ka sa ko a gurin Allah ya fi haka. Na biyu, shirat Honorable Tajuddin Abbas, kakakin majalisa, da suka fara irin wannan tunanin cewa ya kamata A irin wannan position ɗin bari su dinga ɗauko malamai. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Shi kuma ɗan uwa bardan sunna Malam Albanin Gombe, muna roƙon masa Allah subhanahu wata'ala, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ɗora shi akan daidai. Abinda aka neme shi akan sa na aiki, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya ba da misali, Allah maɗaukakin sarki ya kuma saka da alkhairi. Wayannan su ne ainihin wato bayanai a takaici. Jiya mun tsaya aya ta 70 daidai, wanda kuma muna tare da ɗan uwa Malam Jamilu Tahir daga Maraban Jos, wanda insha Allah dan ara masa wasu mintuna daga ƙarshe ya gaisa da mutane. Ya gama tafsiri a Birnin Kebbi, a Gwandu kenan, hanyarsa ta biyowa nan a zai wuce Maraban Jos, ya tsaya don a gaisa da 'yan uwa. Saboda haka insha Allah za mu ba Malam Jamilu Tahir aran wasu mintuna don ya gaisa da mutane, ilka'in wasu kalmomi. Jiya mun tsaya aya ta 70 daidai, za mu tashi aya ta 71. Wa hasibu Allah ta kuna fitnatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم، ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Allah ta'ala ya ce wa hasibu, sun yi tsammanin ko san su a gurinsu cewa Allah ta kuna fitnatu, shine wani bala'i, wata fitina ba za ta auka musu ba bayan kashe annabawan Allah da suka yi, wajen Allah ya ɗaura maƙiyansu a kan su ya musu azaba. Fa'amu, sai suka makance dangane da ayoyin da Allah ya saukar yana musu wa'azi, wa sammu, suka kurinci. Sun mataba Allahu alaihim, suka dawo suka koma suka tuba, Allah ya karɓi tubarsu. Sun ma'amu wa sammu kathirun minhum, sannan da yawa a cikinsu suka sake kurincewa akan ayoyin Allah, suka makance, suka koma kan ɓannarsu. Shi yasa Allah sai ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Aikin kuma da suke yi na ɓanna, Allah subhanahu wata'ala yana ganin abin da ainihin wato suke. Da haka za mu ga cewa wa hasibu ɗin nan alwawu harfu atfin ne, ko ya zamanto wato isti'naf ne, sabu harfu isti'nafin ne mabniun alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Da haka hasibu fi'lun madin ne mabniun ala damm liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Alla takuna fitnatun, da haka zai zamanto a nan gurin Allah an asali akwai an ne a irin gurin nan. Idan akwai haka to akan idigamin wannan nunun ɗin cikin an sai a haɗe su. Da haka zai zamanto an harfu nasbin ne, wato mabni na ala sukun. Da haka takuna sai zamanto fi'ilin mudari'un ne mansubun bi an al-mudmara. Wa da haka sai zamanto fitnatu zai zamanto shine idan fi'ilin naqisi ne sai zamanto shine ismu kana. In kuma mun ɗauki fi'ilin tam ne zai zamanto wato fitnatu sai zamanto shine fa'il na kana. Saboda kana muna da kana guda biyu, akwai kana naƙisa, akwai kana wacce take tamma. Da haka wacce take naƙisa ita take buƙatar suna da khabari, wacce take kuma tamma to ita tana da fi'ili da fa'ili ne, ba naƙisa bace a wannan lokacin. Da haka zai zamanto in kai ta'awilin masdar na an wanda ke cikin fi'ilin mudari zai zamanto wato fi mahalli nasibin sadda masadda maf'ulai na hasibu, domin a nan gurin hasiba tana da ta'addanci da maf'ulin bihi guda biyu a nan gurin. Da haka malamai suka ce wa hasibu shine wa bannu, wannan sun yi irin wani zato-zato tamakkana fi nufusi, wanda zaton itabbata a cikin zuciyarsu. Fakana kal ilmi fi quwwatihi, sai zaton ya zamanto kaman ilmi wajen ƙarfinsa, annahu la tujadu wa la taqa lahum fitnatun bima fa'alu min al-fasadi, shine wata musifa ko wata matsala ba za ta auku a kansu ba Duk da ɓannar da suka yi, suna ganin sun yi ɓanna, sun ƙaryata ayoyin Allah, sun kashe wanda za su kashe, sun ci bilis, haka kuma Allah zai zara musu ido, babu abin da zai musu. Haka suke tsammani. Wannan shine fi ainihin wato a nan gurin. Da haka malamai sun faɗi cewa wa hasibul fitnata ghayra nazilatin lahum, sun yi tsammanin cewa bala'i da musifa da matsala bayan sun ƙaryata annabawan Allah sun kashe su, to sai suka yi tsammanin cewa kuma ba za ta sauka gare su ba, babu abin da zai shi ba ne. Sanda duk mutane suke saba ma Allah, to abin da ya kamata su yi shine su yi taka tsantsan. Bala'i zai iya sauka a kowane lokaci, uƙubar saban da suke ma Allah subhanahu wata'ala. Na rantse muku da Allah, kun ga wannan bala'in da kuke gani a Zamfara, wala Allah bai saukar da shi ba sai dan saba mai aka yi saban, ko kai kai ko wani ya jawo maka. Shikenan kawai, kakka daki kakka ƙara. Abin nan fa daga wani ɗan tsukuku ya fara a garin nan fa, a jihar nan, daga nan ya zo ya fara mamaya, daga nan bala'in nan ya fara, ya zo ya mamaye. Yanzu gashi kun jihohi guda bakwai a arewacin Najeriya ana fama da bala'in nan, kuma kowa ya san ta ina abin nan ya fara, daga inda ya fara. A je ya saurari jawaban Malam Ahmad Musa Filin Sandi, ya faɗi ga inda matsalar ta fara, sanda ta fara a ɗaukan mata mataki. Amma ina kun san wani abu da zai baku mamaki? Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga dai yanzu jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da aka ce an yi takdimi na shari'ar musulunci. To abin da zai baka mamaki, jihar nan a binciken da aka yi tana daga cikin jihohin da ake wato harkar tsibbace-tsibbace da tsafe-tsafe na fitar hankali. To ta ina ne mutane za su zauna lafiya? Eh, mutum ya tafi a ce ya bata. Ɗazun nan wani ke faɗa min, ya zo ya ce min yanzu abin da ke faruwa, in ka shiga ƙauyuka, in ka ga ƙananan yara da matasa yadda aka bazama da sunan an tafi neman maganin kariya, da sunan tsarin gari, in ka ga yadda aka tsunduma aka faɗa cikin shirka da Allah, abin su ya baka tsoro. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ta yaya mutane suna wannan kuma kawai sai a ɗauka? Eh, ko a zo a ce maka sokawai guda, an zo an samu ƙur'ani guda 70 an zo an loda a ciki. Ana yi ko ba yi? Ana yi. To wannan yana daga ciki. Da haka jumla ta hasibu a nan gurin sun ce la mahalla laha, ma'atufa ce ta akan jumla ta yaktuluna. Sannan jumla ta takunu la mahalla laha silatul mawsul na an. Ibnu Kasir ya karanta da Nafi da Asim da Ibnu Amir takunu bin nisba, kamar yadda Alarama ya karanta wa hasibu alla takuna. Sannan Abu Amr da Hamza da al-Imam al-Kisa'i sun karanta da damma, wa hasibu alla takunu. Wannan ƙira'ar da fataha, wannan ƙira'ar da ainihin wato damma. Da haka walam yaktalifu fi raf'i, ba su saɓani ba wajen rufa na fitina. Ma'ana ba wanda ya karanta wa hasibu alla takuna fitnatan, wannan aka yi masa ainihin wato nasaba. A'a, wajen fi'ilin takuna ne wannan ya karanta da damma, wa hasibu alla takuna, wa hasibu alla takunu suka karanta haka. Saboda haka ya zamanto a nan gurin aka karanta da fuska guda biyu. To shi yasa abin da malamai suke cewa kullun ƙaramin sani kukumi ne. Yanzu kaga wani abin da ya sani, idan an ɗin ta zo, to abin da zai zo bayan shi ya kamata ya zama fi'ilin mudari, ya zama to mansubun ne, kamar yadda yake rubuce a nan gurin. Saboda haka wani yanzu in ka kawo an kai rufu'a ga fi'ilin mudari, to bala'i za ku yi da shi, saboda shi ya karanta nahawu a matakin farko, ya san an idan ta zo fi'ilin mudari dole ya zama to mansubun bi an, sai ku yi ta rigima da shi. Da waƙa ba dama a gabansa kana larabci ya ji ka ce uridu an azhabu, sai ya ce to shikenan, ka gani ashe jahilin banza ne, bai ma san komai ba. Jama'a, kowa ya san fa an tana nasaba ga fi'ilin mudari ne, ya zai ce uridu an azhabu? To kai ne karatunka bai kai ba ka gane cewa ba a yin haka, saboda ta yi kai kana ɗaukar an ɗin harfin nasbin ne wa masdarin wasu ƙibali. Shi kuma ta yi wanda yake magana sanda yake magana yana ɗaukar an ɗin a lokacin ba harfin nasbin ba ne. Da haka an ɗin wato a almukaffafa ce min saƙila wasu muhadamiru sha'ani. A lokacin abin da yake so ya ce maka uridu annahu azhabu.
Lalle ina nufin zan tafi, kamar yadda Allah ya ce alima an sayakuna minkum marda. Allah bai ce alima an sayakuna ba, gashi nan a Qur'ani. Da haka hasiba ya hasabu hisaban wa hasban wa husban, ko husbanan wa hisbatan, fa huwa hasibun wal maf'ul mahsubun. Akan ci hasabal mala wa nahawu shine iza addahu wa ahsahu, in ya ƙirga kuɗin. Shi yasa Allah ya ce aya hasibu an allami eh. Sannan akan ci hasaba shi shine idza qaddarahu, in ya kaddara abu. Sannan akan ci hasaba hisaba khasmihi shine akadha ma akhadha al-jiddi, shine idza qaddara quwwatahu, in ka kaddara ƙarfin abu ka kama shi yadda ya kamata. Sannan akan ci hasaba alaihi kaza shine akhadahu bihi wala mahu alaihi wa qaddarahu, idan ka kama mutum ka zarge shi akan abu. Sannan akan ci hasaba li kulli shay'in hisbahu shine tadabbara al'amra min kulli wujuhin, idan kai tunanin abu ta kowane irin fuska, shine akada bi nazari li'tibari kullu ma yattasilu bil amr, in ka kama kowane irin abu ta inda ya kamata a kama shi. Sannan akan ci hasaba lahu alfa hisabin shine ihtamma bihi jayyidan, in ya kula da abu. Sannan akwai hasuba ya hasubu hasaban fa huwa hasibun wal jam'u husba'u. Akan ci hasabar rajulu shine kana za hasabin, idan mutum yana da nasaba mai kyau. Kana li aba'ihi sharafun rasikun, idan iyayen mutum suna da wata daraja tabbatacciya sai a ce hasuba. Da haka wannan mudari'insa ya hasubu ne da damma. Akwai hasaba ya hasibu, akwai ya hasabu. Shi yasa za mu ga Hafsu yakan karanta wato a ya hasabul insanu, Warshi ya karanta a ya hasibul insanu da kasara. Sannan akan ce hasabar rajulu, wato akan ce a ja zarifatin su da makamantan. Sannan akan ce hasiba ya hasabu wa ya hasibu shine hisbanan, fa huwa ahsabu wa hiya hasba wal jam'u husbun wal maf'ulu shine ainihin wato mahsubun. Da aka hasiba al'amra hazlan shine zannahu i'tabarahu. Da aka sai ya zamanto in yayi zaton abu ya lura da shi. A nan gurin yana daga cikin af'alul qulub wanda yakan shiga akan mubtada da khabar, sai ya zamanto maf'ulun bihi guda biyunsu. Da aka hasiba a nan gurin tana daga cikin wannan babu wanda yake cikin af'alul qulub. Da haka Allah ya ce wa hasibu alla takuna fitnatun. Da haka masdarul mu'awwal sadda masadda maf'ulai na hasiba. Allah madaukakin sarki ya kawo wannan cikin Qur'ani, yana cewa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun, sai ya ce yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahadarhum qatalahum Allah anna yufakun. Sannan Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما
Haka ne.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Wa yahsabuna Am yahsabuna alla nasma'u sirrahum.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Wa innahum la yasudduna 'anis sabili.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
A hasiban nasu an yutraku.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Wa Tara aljibala tahsabuha jamidatan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Qila laha dukhul sarh.
قيل لها ادخل الصرح. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun.
تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله
Haka ne, wallahu sari'ul hisab.
Allah saka da alheri.
Muje ittalaqawnahu bi alsinatikum.
تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa.
أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Am hasibta anna ashabal kahfi.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Wa tahsabuhum ayqazan.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Afa hasiba alladhina kafaru an yattakhidhu.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah ya saka da alheri. Ai ba su kenan ba, ko a ci gaba ne a alama. Eh, Allah ya ce am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun.
Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillahi wa yahsabuna annahum muhtadun wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al-kitabi wa ma huwa min al-kitabi lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una daraban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aganiya'a min at-ta'affuf. Da haka Allah ta'ala yake cewa wa'annan kaga ayoyin a cikin Alqur'ani. Da haka al-Imam al-Wahidi wa dhakara al-Wahidi li hada taqriran hasanan, ya faɗi cewa wato al-af'alu ala thalathati adrubin: fi'lun yadullu ala thabati shay'i wa istiqrarihi. Akwai fi'ilin da ke nuni akan tabbatuwar abu, sannan shine al-ilmu wat tayaqqun wat tabayyun, ilimi da yaƙini da kuma bayyanar abu. Fama kana misla hada yaqa'u ba'da an as-saqila. To abin da ya kasance kwatankwacin irin wannan sai ya auku bayan an as-saqila, walam yaqa ba'da an al-khafifa an-nasiba lil fi'l, bai aukuwa bayan al-khafifa wacce take nasaba ga fi'ili mudari'i. Wadhalika li anna as-saqila tadullu ala thabati shay'i wa istiqrarihi, saboda ita an al-mukhaffafa min as-saqila tana nuni akan tabbatuwar abu. Fa idza kana al-ilmu yadullu ala istiqra'i was-sabati, idan abu ya zo yana nuni akan ilimi da tabbatuwar abu, wa anna as-saqila tufidu hadha al-ma'ana, to a lokacin sai a kawo an as-saqila wacce za ta fa'idantar da wannan ma'ana. Hasalat bainahuma muwafaqa wa mujanasa, sai kusanci da dacewa sai ya auku tsakani. Wa misaluhu min alqur'ani, misalin sa a cikin Alqur'ani, Allah madaukakin sarki da ya ce wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin, sannan ya ce alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, sannan alam ya'lam bi anna Allaha yara. Sannan sai ya ce nau'i na biyu shine fi'lun yadullu ala ikhtilafi thabat wal istiqra. Akwai fi'ilin da ke zuwa ya nuni ba akan tabbatuwa ba, akasin haka, kaman atma'u wa akhafu wa arju, ina kwaɗayi, ina jin tsoro, ina ƙauna. Ya ce wannan ba a isti'imalinsa sai a cikin alkhafifa annasiba ta fi'ilun mudari. Ya ce Allah ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, shine takhafuna an yatakhattafakum an-nar fakashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. To nan dole a yi amfani da an al-mukhaffafa wacce ba saƙila ba, ba mai nauyi ma. Sannan sai ya ce na uku shine fi'ilun ya hadu marratan ila al-qabil. Akwai fi'ilin da wani lokaci zaka ga ya ɗauki wannan, wani lokaci ya ɗauki wannan. Shine sai ya kawo ya ce kaman hasiba wa akhawatiha, kaman hasiba da ƴan uwanta. Wani lokaci akan yi amfani da ita da ma'anan atma wa arju fi ma la yakunu sabitan wa mustaqirran. Akan yi amfani da ita cikin abin da ina tsammani ko ina kwaɗe akan abin da ba tabbatacce ba ne. Wani lokaci kuma sai amfani da ita akan abin da yake na ainihin wato ilimi ne gaba ɗaya. Da aka ƙira'ar in ka haɗa guda biyu, da wa hasibu Allah takuna fitna Allah takuna, da wa hasibu Allah takunu, zai baka duka ma'anonin guda biyu, ɓangaren kwaɗayi da ɓangaren abin da yake tabbatacce. Ƙira'o'in guda biyu duka duk sun haɗa. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce wa hasibu Allah takuna fitna, ya ce danna ha'ula'i alladhina akhadha alaihimul mithaq, wayannan wanda Allah ya ɗauki alƙawari da su a ayar baya sun ɗauka cewa annahu la yaqa min Allah azza wa jalla ibtila'un wa ikhtibarun bishada'idi, sun ɗauka cewa Allah ba zai tarrabe su da bala'i da musibu ba da matsaloli. Mun sha ba da amsa, wani sai zai ce maka ai in an ce saɓon Allah ne, ai ga ƙasa kaza nan suna yin saɓo, ya aka yi su ba a yi musu kaza, nan ake kaza. Miskini ya kasa gane cewa wa'annan ƙasashen na ɗaya ko da ba musulmi ba ne, akwai wasu kisal da suke da shi wanda munan mun rasa. Yanzu a can mai rauni yana iya kai babba ƙara ya karɓi haƙƙinsa, a lokacin da a nan babu wani mai rauni da yake karɓan haƙƙinsa a gurin babba. Ana yi ko ba yi? Ku duba da kyau ku gani in kuna so ku gane haka. Demokaradiyyar da ake a nan da demokaradiyyar da suke, don Allah iri ɗaya ce? A Ba musuluncin a can kuma suna saɓan Allah, amma galibin saɓan da suke yi za ka samu abu ne tsakaninsu da Allah, bai cika shafin tsakanin mutane da mutane ba. Ita kuma duniya, abinda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa kenan, ya ce asasin da Allah ya gina ta ta zauna lafiya na adalci, ko da ko wanda ke mulki bai da rabo a lahira, in an gina ta akan asasin adalci sai ta zauna lafiya. Amma wallahi ko da wanda ya gina ƙasa ko gari da sunan addini ya gina ta, in ba akan asasin adalci ba ne, ba yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya. Ku duba ku gani, dala su sun yadda a ɗibi kuɗin mutanensu daga can a shigo da su Najeriya, amma ana ɗiba daga nan a can ko ba a yi? Ana yi. Wannan ya nuna maka cewa ko suna saɓan Allah ba irin naka suke yi ma. Sun yadda can su su kashe ka, su kashe mutanenka don nasu mutanen su rayu. Eh, su ba su yadda su ɗauko kayansu ba su kawo nan don kai ka rayu, ko kuwa? To maka duba da kyau ka gani abin da na faɗa maka. Eh, nan ne wani zalunci in wani babba ya ma wani ƙaramin, inda kai ne Allah sai ka tashi kiyama, billahi lazi. Amma wallahi da ka samu su a can hakan bai yi wa. Eh, saboda haka akwai kisal wasu ɗabi'u da ba musulmi ba ne sai suka tsare, sai Allah ya ɗaga musu ƙafa suka zauna lafiya. Mu nan da muka ce musulmin ne, mun kasa tsare hatta wa'annan kisal ɗin, shi yasa ba za a zauna lafiya ba. Sannan abu na biyu, waye ya faɗa maka su ma ba su da nasu matsalolin? Suna da nasu matsalolin irin nasu. Saboda haka ba yadda za Allah ya ƙyale ɗan adam a wannan duniya, tun da ya ce laqad khalaqana al-insana fi kabad. Yawa kan ta dama ko baka yi hannu ba sai ka yi ta duwawu ta zaman kujera ofis. Ƙwarai kuwa, wallahi sai ka yi. In baka yi ta aikin wahala ba, wallahi sai ka yi ta zaman kan kujera. Wannan shine ka gane wannan. To su ma suna da tasu matsalolin. Allah zai iya ƙyale su sai sun gina gida, sun gina kamfanoni, sun gina titi, sun gina masana'antu, sai kuma a sa maka rayuwa kwata-kwata ka ji baka jin daɗinta. Yanzu Switzerland, ku duba ku ga abin da ke faruwa yanzu ba kenan. Yanzu ko kun san cewa a ƙasashen Turai yanzu, tare da abin da kuke gani madi na ido, amma me dalilin da yasa ake samun yawaitar kisan kai? Ba wai wani ya zo ya kashe ba, kai nan wani ne zai ga bari ya zo ya hutar da kai, kwa haɗa a gaban Allah, ko kuwa? Su kuma su suke hutar da kansu. Mutum kawai sai a waye gari ya harbe matarsa, ya harbe 'ya'yansa, ya rubuta takarda sai ci ya bar kuɗinsa, ga kuliyarsa nan, ya bar wa kuliyar kuɗi, wai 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 zai hutar da 'ya'yan da matan ya yi gaba. To yanzu wannan abin ya yi yawa a ƙasashen Turai. Yanzu hatta kai an fa buɗe santoci, in kana so za ka mutu to kakka mutu a gida, don Allah tahu santa ka zauna, likita ya maka bayanin gubar da za a baka da ƙarfinta, da in ka sha awar da za ka mutu. Ka ga mutum ya ɗauko matarsa da abokinsa, ga likita nan yana mai bayani, to in an ba shi gubar nan in ya sha ga ƙarfinta, ga yadda za ta yi, ga kaza ga kaza. Ga matarsa fa a gefe tana ba shi haƙuri, tana cewa to kar ka damu, kai haƙuri, in ma ka tafi zan kula maka da mota ka, zan kula maka da kuliyarka. Wala haka ake. To kuma dan Allah, da wanda shi zai ga ka gaji da duniyar bari ya zo ya kashe ka, da wanda shi da kansa ya ji cewa ya gaji da duniyar bari ya gama, akwai sauƙi a cikinta? Bari in faɗa muku, ba yadda za a yi a samu sauƙi a rayuwa fa sai an ba Allah ba. Wannan ka'idan na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, wallahi da bin dokar Allah ne kaɗan ɗan adam yake samun natsuwa a doron ƙasa. To mutane sun ce ba za su bi ba, an yi ƙemimi. Yanzu maganar shari'a jihar nan ya zama kabaru me? Kabaru kana, ko bai zama ba? Ya zama kabaru kana, sai dai yanda hali. To saka Allah madaukakin sarki ya ce sai suka yi tsammanin cewa fitina ba za ta auka musu ba. Sai yake cewa wato sun yi tsammanin la yaqa'u min Allah azza wa jalla ibtila'un wa ikhtiyarun bishada'id iktiraran bi qawlihim, saboda sun rudu da magana su cewa a maganan da muka karanto a baya sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, su ƴaƴan Allah ne, su Allah ya fi so. To tunda su ƴaƴan Allah ne kuma ai da suka faɗa haka Allah ya ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. A to ku ƴaƴan Allah ne, me yasa in kuma uquba yake muku azaba? Sai ce ƙarya kuke, bal antum basharun mimman khalaqa, ku mutane ne cikin ababen da shi Allah ya halitta din. Shi yasa In kuka mai ba daidai ba, ya daga kafa, ya daga kafa, ya daga kafa, aka zo inda ya kamata, sai a turo ko yunwa, sai ta zo ta gigita kowa, kowa ya fita hayyacinsa. Ko ba haka ake ciki yanzu? Eh, haka ake ciki. Ka gani? To wallahi wannan shine abin da ke faruwa. Da haka Allamatu Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce ma'anar wa hasibu alla takuna fitna, zannu, wa'annan mutanen sun yi zaton la yusibuhum bala'un wa azabun min Allah, suna tsammanin cewa azaba da bala'i ba zai same su daga gurin Allah ba, kuma bi sababi kufrihim, saboda kafircin su, wa qatlihimul anbiya, da kashi annabawa. Nan mun faɗa mun ci yanzu ma da akwai annabawan da sai wasu sun kai musu hari. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Li za'amihim al-batil, saboda maganar su taɓanna, annahum abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai ce wa qawluhu kathirun minhum, da kuma maganarsa da yawa daga cikin su. Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaib abin da ya faɗa kenan, ya ce dakar al-mufassiruna fil fitna a nan fuskoki daban-daban. Yace wa hiya mahsura fi azabid dunya wa azabil akhirah. Kuma Allah ya taƙaita ta cikin abu biyu. Bayan bannar da suka yi, Allah sai ce wa hasibu, sun yi tsammanin Allah ta kuna fitna, fitina, sun yi tsammanin Allah ba zai musu azaba duniya ba kafin su je lahira ya musu azaba. Yace summa azabud duniya a qasamun, sannan ita kanta azabar duniya fa da Allah zai kashi kashi ce. Yace daga ciki akwai alqahatu, fari. Allah ya ƙyale mutane sai sun je an yi shuka, yabanyar ta fito, sai ta tafi, ta tafi, sai ɗauke ruwa. Duk wanda ya san ƙauye, ya san gona, kana ji kana kallo kai shuka, yabanya ta fito farko lillillin, daga bayan ruwa ya ɗauke, kana ji kana kallo kaga ta ƙone a gabanka, ka kama shuka daga baya. Akwai tashin hankali. Wanda ya zauna ƙauye ya yi noma shi zai gane wannan. Yau mu mun zauna a ƙauye, mun san rayuwar ƙauye, mun san yadda take. Manomi ya san irin bala'in tashin hankalin da idan aka ce ruwa ya ɗauki irin wannan kaji noma ma kana so ka yi, in ka sa fatanya a ƙasa, in ka janyo ko kalme, ka ga ƙura na tashi wani gurin yadda ka san kasa akan tatsin nan, saboda Allah ya riƙe ruwa haka yake. To sai ya ce daga ciki akwai annoba, sannan daga ciki akwai alƙatlu, kisa. Duk wannan na cikin hanyar da Allah ke wa mutane azaba, wanda ga ta nan muna kallo ana yi. Sannan daga ciki akwai al'adawa, Allah ya saka ƙiyayya tsakaninku. Daga ciki akwai gaba tsakanin mutane. Sannan wa minha al-idbar wan nuhus. Yace wa kullu dhalika qad waqa'a bihim, wa kullu wahidin min al-mufassirin hamala al-fitnatu ala wahidin min hadhihi al-wujuh. Kowanne daga cikin malaman tafsiri ya ɗauki fitina yana daga cikin abin da Allah ya ce sun yi tsammanin bayan sun saba ma Allah, to kuma sai suka yi tsammanin wani abu ba zai taɓa faruwa ba. Shi yasa hanyar warware rigiman nan na farko shine kowa ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Annabi Adamu, duk yadda kake cikin ni'ima, duk yadda jihar Zamfara da Allah ya yi mata ni'imomi na kaza, ni'ima na kaza, ni'ima na kaza, bata kai aljanna ba. Amma da Annabi Adamu Allah isa ko da shi daga cikinta, hanyar farko wajen warware matsalar cewa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna, cewa i'tirafin farko da shi ne ya yadda ya ma Allah laifi. To sai an yadda fa an yi ma Allah ba daidai ba. Amma an kaɗaya kana cewa to ai ga guri kaza nan, ai ga, wallahi mutane za su ci gaba da gane kuran su kuwa. Shi dai kan Allah in dai ba a bi shi ba, to ɓangaren da shi zai dawo kuma ya bi mutane ba ɓangaren nan ranan ba. Yawa kuma kun ai an gani shekara 8 da ta wuce ba mutane ba ɗauka suka yi wancan shugaban in ya riga ya zo ba shikenan, eh, za a yi arziki, za a yi baja-baja. Dala ba haka aka ɗauka ba. Akwai matar da ta ce lokacin da aka ci zaɓe, mijinta akwai buhun shinkafa a ɗakin, ya zo ya kinkima da buhu 1.5, za a je a yi walima. Ta ce mai a'a, ya ɗauki rabin, ya ƙi, ya ɗauki ɗayan. Ta ce ta rantse da Allah tun daga ran da ya fita da buhun nan, wallahi har yanzu bai sake dawo da buhu ɗakin ta ba. An yi gama abin nan, ka gani? To saboda haka ko a yadda ko ka a yadda, mu dai namu faɗa ne a yanzu. Yawa hanyar warware matsalar nan a yadda a koma a tuba. In kuma wasu suna ganin suna da wata dabara da za su yi, za a ma Allah wayo, Sannan ana cikin wannan yanayi, daidai lokacin da musiba ta zo, sanda ya kamata a haɗa mutane alaƙa da Allah su yadda shi ke, lokacin kuma aka ƙara bazama mutane daji. Ta yaya? Yanzu shiga abin da aka yi da sunan neman magungunan, maganin kaza, maganin kaza, wani maganin ma sai an haɗa da tsafe-tsafe. Da Allah ba ƙara bazama mutane daji aka yi ba? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka a bari ya dawo nan ya zauna, ko ya dawo nan? Eh, ina zai yi ko? Eh, to ya dawo nan. So saboda haka zan tsaya nan, zan ba ɗan uwa malam, na san wasu daga cikin ku suna hango fuskar sa a social media, yana daga cikin yan uwa yanzu wanda tauraron su yake walkatawa. Ko kuwa ka san akwai Malam Bakar Salihu mai shari'a na Zaria, to yana ganin daga shi sai shi ko? Akar makalla, muna maka barka da zuwa. Saboda haka insha Allah mafi karanci kana da minti 10 wanda zaka gaisa da mutane, sannan ka ilqa'in wasu kalmomi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa da ƙarfin ikonsa da ƙarfin mulkinsa ya ƙaddara babban malaminmu Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna kuma Arɗan Sunna. To Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya tun daga farkon tafsiri 1 ga watan Ramadan har zuwa kawowa yau 22 ga watan Ramadan. To muna bibiyar wannan karatu, kuma albishirin mutanen garin Gusau, ni shawarar da zan ƙara baku, to ku ƙara shiga ku fita ku riƙe malam da kyau, saboda ana kawo hari wata jiha ana son a sure shi. To ni na ce in na zo sai na sauka kuma sai na gaya maku, amma kun yadda a sure shi? To ba fa a sure a yi wani wajen ba, a sure a kai wani jiha ya ci gaba da karatu. To Ubangiji ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani duniya da lahira, kuma ɗawainiya da ake ta ci gaba da karantar da al'umma safe da rana, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba malam lafiya da juriya da ci gaba da wannan karantarwa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Abu na biyu, kamar yadda kuka sani ne, na ji malam ya yi magana akan wannan mu'assasa mai albarka a Sahabatul Kiram da kuma wato ainihin wannan makaranta ta malam. To ina ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan makaranta wadda malam akwai duk ƙarshen wata wanda ake zaunar da mu, duka ɗalibai sukan zo daga duka jihohin nan gabaki ɗaya. Za mu taru a jihar Kaduna, malam za a zauna karatu tun kusan ƙarfe 9. In dai kaga an tashi a wannan wurin, to ko dai za a yi sallah ko dai za a ci abinci har sai an kai kusan ƙarfe 2 na dare. Idan malam ya buga ya buga zuwa ƙarfe 10, to daga nan malam zai ɗan tafi gida ɗan sarara, sannan ɗaya daga cikin malamai kuma ya ɗora kuma shi ma a nausa a ci gaba. Ya ce so yake dasa mu akan wannan abu, ko da baya raye wannan abubuwa a ci gaba da yinsu. To Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. To ina kan hanya, kamar yadda kuka ji malam ya faɗi, na gabatar da tafsiri a jihar Kebbi, sai dai na ƙara jinjina ƙwarai da gaske da jihar Kebbi da kuma Sokoto da Zamfara. To azumin ku ƙwara ɗaya shine namu guda uku na Kaduna. To daidai lokacin da nake tafsirin mata zan fito ina muryata tana ɗan tashi tana fita sosai, amma idan aka zo na mata daga ƙarfe 5 ɗin nan na buga na buga na ce to ku fa five ɗin yau ɗin nan fa ya toshe baya fa zuwa fa. To Allah Ubangiji ya ba da lada. Sannan kamar yadda na tafi wannan tafsiri ta sa hannun malam, ta hannun malam, ta wannan mu'assasa wanda ɗan uwa Malam Mujahid ya wato ainihin ɗauki nauyi, to akwai iri-irin ɗalibai daban-daban a faɗin jihar nan waɗanda muka tafi wannan tafsiri kuma ta ƙarƙashin hannun malam da kuma gudunmuwa ta wannan mu'assasa da ake sawa. To malam yana taimakawa ƙwarai da gaske. Don haka ina kira ga al'umma a iya bakin ƙoƙari a ga an sa irin wannan gudunmuwa domin tallafa ma wannan addini.
Ba ka je can gurin ka je ba, don akwai wani ƙauyen da muka shiga, sai da muka shiga sai na ga mai mashin ɗin ya hau haka, sai na ga ya yanka da gudu. Na ce ka ba hankali kada ka kada mu. Ya ce kai malam, bari ganin zaka wa'azi fa. Wasu na nan sun laɓe da kulki kawai, da an ga bayan ka sili sili sai a narka ma duka a ce an ci more. Na ce to in dai haka ne to ƙara giya. To yanzu wanda zai tsaya kawai ya laɓe wani bayan bishiya, da ka zo kawai ya narka ma duka a ce ya ci more. To kaga fa in baka mai wa'azi ya san waye Allah ba, to kai ba za ka narku. To Allah Ubangiji ya shirya mana da su, Allah Ubangiji ya gano mana da su. Sannan ina yi ma al'umma fatan alkhairi da sauran iyayenmu malamai da aka yi ta iya bakin ƙoƙari an rikita social media da tafsiri ko ta ina. Ina tafiya na ce to da an yi shekara 2 ana wannan tafsiri, to ai kaga ba ƙaramin mutane an sa za su yi ba su riƙe wato ainihin wannan abu da ake gaya masu. To yanda aka yi wannan ƙoƙari, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan wannan mu'assasa da ɗalibai na wannan makaranta a duk inda suke kuma ina masu su ma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa inda muka kammala tafsiri muka dawo kuma an samu gagarumin nasarori daban-daban, to Allah ya sa kowa ya dawo gida lafiya. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Shi kuma malam da yake ta wannan ɗawainiya, Ubangiji ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Kuma saƙo ne ya riga ya isar. Wallahi ina zaune duk yanda ake kawo ayoyin nan, ko ifiritu min aljanni ne kai, sai ka ji wani ɗanɗano a cikin tantanin makwallatan ɗawisun zuciyarka. Wallahi sai ka ji daɗi. To saƙo ya iso, haza balagun nasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. To mu goda Allah da ya bambanta mu daga cikin wato ainihin sauran halittu da wato ainihin hankali. To shi yasa mu ɗauka mu riƙe wannan saƙo da aya ta ƙarshe a Suratul Ibrahim da Allah ya ce haza balagun nasi. Allah ya ce saƙo ne wanda ya turo a gaya ma mutane, gashi nan kuma su malam suna ta isar da shi ana gaya ma mutane. Waliyunzaru bihi, domin a gargaɗe su da wannan Alƙur'ani. Waliya'lamu, domin su san annama huwa ilahun wahidun, cewa duk rigimar da ake yi Allah nan guda ɗaya ne, in kuma ba a bi shi ba, ba za a samu mafita ba. Duk wanda zai zo ya zauna ya ce shi za a ba a samu mafita, wallahi an kwata ga malam ya bada misali, ya bada misali daban-daban, an kwatanta, an kwatanta, ba a samu mafitan ba. To ni shawarar da zan ba mu koma zuwa ga Allah. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gano basira da tunanin da za mu tsaya mu koma zuwa ga Allah domin mu samu mafita. To shi yasa afaman ya alamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma inna ma yatazakkaru ulul albab. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah madaukakin sarki ce inna fi zalika laayatin liulil nuha. A wani gurin Allah ya ce qul la yasawil khabis wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabis fattaqullaha ya ulul albab la'allakum tuflihun. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikenan ko.
Allah ya saka da alkhairi.